Shugaban ƙungiyar direbobin taksi da kuma motocin yin bulaguro, sannan kuma shugaban ƙungiyar ninkaya na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, kana ɗan siyasa, sannan shugaban ƙungiyar Asanduk na ƙasar, Alhaji Lurwanu Sharubutu, ya jagoranci shugabannin ƙungiyoyin sufurin domin nuna goyon bayansu ga jaddada zaman lafiya a ƙasar Jamhuriyar Kamaru baki ɗaya, da kuma neman duk ɗan ƙasa na gari da ya zaɓi zaman lafiya, kasancewar za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwan nan. Alhaji Ruwan Sharubutu ya buƙaci ɗan ƙasar Jamhuriyar Kamaru da su yi ƙoƙari na ganin cewa an wanzar da zaman lafiya kafin zaɓe, kuma cikin zaɓen har bayan zaɓen. Kana Sharubutu ya buƙaci duk ɗan ƙabilar ƙasar Jamhuriyar Kamaru da su ce wani abu kan yarensu domin neman zaman lafiya.
Non à la manipulation des consciences des jeunes.
Cameroun ene nam mvoa, bia yi mvoa, international mvoa.
We want peace before, during and after the upcoming presidential election in our beloved Cameroon, our beloved country, Cameroon.
Mai martaba Alhaji Zakari, shugaban musulman unguwan Are a birnin Duwala, ya yi bayani. Allah ya kira duk waɗansu manyan da suke riƙe da ƙungiyar Annur da kuma tallafawa al'umma domin nuna buƙatarsu na zaman lafiya a ƙasar Kamaru da kuma zaɓi na gari. Alhaji Muhammadu Yakubu Turaki a masarautar Hausawan Duwala, kuma matashin ɗan siyasa a ƙasar Kamaru, ya ce.
Yi wannan hanya yi ma jawo hankalin yan uwa cewa mun san cewa nan da lokaci kaɗan za a yi zaɓe a ƙasar nan. Za a zaɓi sabon shugaban ƙasa. Muna so yaran mu, matan mu, ƙannen mu gabaki ɗaya su san cewa shi wannan shugaban ƙasa da ke ragaman mulki Paul Biya ya gama ba mu komai. Ya kamata mu mara masa baya, mu tsaya ko mu kawo gudunmawa, kamar da Hausa suke faɗa, zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki, domin kada a ga al'ummar mu a cikin wasu ƙara tsirarun mutane da suke nema su kawo mana fitina, su watsa mana ƙasar mu, su lalata mana ƙasar mu mai tarin albarka.
Wannan ƙungiyar dai za su yi wani tattaki na musamman domin cimma burinsu na nuna goyon bayansu ga shugaba mai ci a yanzu haka, Paul Biya, kasancewan ana buƙatan ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Alhaji Lurwanu.
Wato abin da za mu kai wannan taro domin muna son zaman lafiya ne a Kamaru. Kamaru bai son tashin hankali. Kuma zaman lafiya ya fi komai a duniya. In ba zaman lafiya ba za mu haɗu a nan muna wannan taro ba. Muna so ne zaɓe ya iso, kowa da kowa ya nutsu a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Ba ma son masu kawo hayanci a cikin ƙasan Kamaru.